Amma ƙasar China ta fara motsi fa. Ƙasar China ta fara motsi. Muna jamhuriyar musulunci ta fito da makamai kala-kala fa. Ƙasar China tana so ta take duk wata ƙasa a duniyar nan. Jama'a, kun ga wannan ba fa nukiliya bane. Intercontinental missile ne. Ba nukiliya bane. Ba nukiliya bane wannan. Duk girman shi da kuke gani ba nukiliya bane wallahi. Intercontinental ne, amma kuma za a iya jona masa nukiliya kuma ya tashi da shi. Jama'a, China fa ta fara matsowa. Ya zama dole dole sai China ta shigo wannan al'amuran, saboda irin mugun shirin da suke yi wa duniya, irin mugun da suke yi wa shirin da suke yi wa maƙiyansu, dole ne sai China ta shigo. Shi yasa za ku ga ta fara kai musu farmaki da irin makaman da ba su saba ba. To a ɗazu-ɗazun nan ƙasar China ta fito da wannan makamin intercontinental missile. Makami ne wanda idan ta harba shi a cikin minti 30 zai isa New York, kuma idan ya shiga New York sai ya tada New York baki ɗaya. Ana magana cewa irin shi guda uku zai iya tada American gaba ɗaya. Jama'a, ba fa nukiliya bane, ba nukiliya bane. Kuma wannan makamin da kuke gani sai ya fita a sararin samaniyar ƙasar duniya gabaki ɗaya idan aka harba shi. Ba wai makami ne wanda za a ce ga wani makami da zai kare shi ba, ko kuma ga wani wanda ya a'a, tafiyar walƙiya yake, sai ya fita a sararin samaniyar nan. Idan ya yi sama, idan ya dawo, sannan ya saito inda zai daka, kuma idan ya nufi guri sai ya dake shi. Kuma wallahi ba akan komai China take so ta jawo wannan faɗan ba, saboda irin mugun shirin da suke wa Pakistan, irin mugun shirin da suke wa Afghanistan, irin mugun shirin da suke yi wa Iran, da kuma irin mugun shirin da suke yi wa Rasha. Shi yasa ta fito ga baki ɗaya a yi ta ta ƙare a lokacin kuma da basu kun san zama a lokacin da su kuma bai shirya ba. Kun san zama suke yi su tsire, su shirya irin su shirya tsarin duk abin da za su yi. Inda da ne duk wani tsari da suka yi da wani shirya suka yi, wallahi sai ya tabbata. Amma yanzu daga fara faɗan Gabas Tsakiya, wallahi sun yi zama ya fi 100 a cikin ƙudurorinsu, wallahi da kyar ne guda biyu yake cika. Guda 98 ɗin nan duk gano da shi ake ana zubar da shi. To yanzu wannan fito da makamin da Rasha ta yi shi kaɗai wata bulala ce a gare su, kuma babu makawa ne sai Canan ta shigo, saboda idan bata shigo ba, duk abin da suka tsara akan yankin Gabas Tsakiya, akan yankin Rasha, wallahi sai ya yiwu. Jama'a, wannan makamin da kuke gani fa za a iya goya masa nukiliya tashi da shi, za a iya goya masa ƙananan ƙananan hypersonic sama da 1000 a jikinsa, sai ya tafi sararin samaniyan kuma ya baje, kuma kowanne ya yi ɓangaren sa, kuma ya zo ya sauka shi shi kaɗai. Dunkulallen nan da kuke gani, akwai dunkulallen, gashi dunkulalle ne, amma idan yayi sama zai iya bazuwa sama da 1000, wanda idan gari ya nufa duk sai ya tarwatsa garin gabaki ɗaya. Wallahi American ba ta da shi. Duk ƙasar Turan nan ba mai irin wannan makamin, kuma wannan kaɗan daga ciki ne. To ƙasar Rasha ya zama dole ta fito, ya zama dole dole ta fito. Duk yanda suke so su maida ta gefe, in ba ku manta ba, ita take jawo kanta, ita take jawo kanta. Shi yasa za ku ga kwanan nan yaƙin cacar baki ya barke tsakanin Kim Jong Un da tsakanin shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar America. Babu makawa ne, lokaci ne riga yi, sai dai mu ta addu'a. Kuma wallahi a daga an fi ƙarfin su, duk wani shirin su ruguje musu ake. To yanzu dai gashi nan za ta fara gwadin shi, kuma wannan ta yi gwadi ne, za ta fara gwadin shi ne, kuma za ta fara gargaɗi akan ƙasar America. Kuma tana nan, yadda muke samun labari, tana nan tana ƙara dankara wa ƙasar Pakistan makamai, tana ƙara dankara wa ƙasar Bangladesh makamai, tana ƙara dankara wa ƙasar Afghanistan makamai, tana ƙara dankara wa ƙasar Iran makamai. Tana nan tana ƙara masu, kuma fasahohi ne wanda ba su san da irinsu ba, musamman air defense, musamman air defense, musamman shi wanda duk wani makami da suke ji da shi wanda ba a ganin shi, ba a kare shi, su sun tabbatar da cewa in ma suna zargin Iran ba ta da shi, to sun tabbatar da cewa China tana da shi. To a yanzu haka China bayan ta gama gwangwaje ƙasashen nan da air defense da makamai, kuma ta koma ƙasar Yemen ma, ita ma ta gwangwaje su, wallahi ta hana su sakat. To a yanzu dai China ta fito da a hakikata, kuma ta ba da lokaci, ta ce dole ne, dole ne ta ƙwace Taiwan. Duk da akwai su Japan, su waye da su waye a kusa da ita, to duk wanda kai nan gaba Japan din ma kanta ƙwace ta za ta yi. Saboda haka a ci gaba da yi wa'annan addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara, saboda kafirai ne amma masu son adalci. Mu kuma a zamanin namu na yanzu adalci muke buƙata a duniya. Eh, suna son adalci, da su da su China, da su da su Rasha da sauran ƙasashen nan. Duk wata ƙasa da take son adalci, to tana bayan su. Duk wata ƙasa kuma da take son kafirci, take son zalunci, to tana bayan America. To dai a yanzu kullin da suke ta yi shine ake ta warwarewa. Saboda haka a ci gaba. A daidai lokacin da ƙasashe masu isa suke nuna ɓangaranci ga ƙasar American, inda dama mun gaya muku cewa duniya za ta rabu kashi biyu, daman kowa zai tsaya a matsayinsa.
Musamman a yanayin yankin Gabas Tsakiya. Kwatsam sai muka hangi ƙasar Masar tana exercise ɗin sojoji tsakaninta da ƙasar Rasha. Hakan me yake nunawa kenan? A kwanakin baya, duk wanda yake bibiyan shafinmu ya san cewa ƙasar Masar ita ma 'yar waccan ɓangaren ce, ba ta wannan ɓangaren. To me ya kawo yanzu kuma aka tsinci alaƙar sojoji, wato yarjejeniyar sojoji akan cewa idan aka taɓa Masar kamar an taɓa Rasha ne, idan an taɓa Rasha kamar an taɓa Masar ne? Kwatsam sai muka tsinci haka. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Netanyahu ya fito ya je har Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ce bai yadda da tsarin ƙasar Masar ba na yadda take fito da makamai, ko kuma in ce take ƙera makamai, ko kuma take ɗaura alaƙa tsakaninta da ƙasar Rasha. Duk da bata fito ta shiga waccan ƙungiyar tasu ta BRICS ba, amma dai a yanzu bayanai tun yana ɓoyuwa yana ɓoyuwa har ya zo ya bayyana, inda aka tsinci ƙasar Rasha suna musayan sojoji, suna exercise ɗin sojoji, suna training ɗin sojoji, kuma suna musayan makamai tsakaninta da Rasha da kuma Masar, wanda har ta kai ta kawo makaman ƙasar Rasha sun fara sauka a ƙasar Masar. Duk da dai ƙasashen Europe, ko kuma ce ƙasar American, bata dakatar da wannan abun ba, asali ita ma tana ba da taimakonta akan ƙasar Masar, don kwanaki mun ga har ƙasar Masar ɗin, ƙasar American ɗin ta saida wa ƙasar Masar wasu makamai. To Masar ina ta dosa ne? Mun riga dai mun gaya muku, dole dole ba zai taɓa yiwuwa kana nan kana can ba. Dole za ka tsaya a gida ɗaya, ko ka je ka goyi ƙasar American ko kuma ka goyi ƙasar Rasha. Duk da mun gani a India ya faru lokacin da aka so alaƙa a haɗa alaƙa tsakanin ƙungiyoyinsu na BRICS da India, wanda ta kai ta kawo har suka kore ta. To a yanzu ga ƙasar Masar nan ta fara nuna goyon bayanta gadan-gadan, ko kuma tana so ta barranta kanta da ƙasar American. Duk da dai siyasa ce mu a tunaninmu, amma dai abin yana so ya wuce ƙarfin siyasa. Yanzu dai haka ƙasar Rasha da ƙasar Masar sun riga sun jone, suna musayar sojoji a tsakaninsu. To mu san kuma me zai iya fitowa nan gaba ba. Duk da dai kifi na ganin ka mai jar koma ne, in ma an turo ta ne don ta ɗauki wannan sirrin ta koma wannan sirrin, an san komai. In kuma tana so ta yi watsi da ƙasar America ne domin kafa ƙasarta kamar yadda Afghanistan ta kafa, kamar yadda Pakistan ta kafa, kamar yadda Iran ta kafa, idan hakan take so, to walillahi alhamdu. Yanzu dai mu sa su addu'a, Ubangiji Allah ya shirye su in masu shiriwa ne, in kuma sun zo da munafurci ne, Ubangiji Allah tona musu asiri, Allah ya ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.